الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرين. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da yaddarsa ya nuna muna ainihin wato wannan safiya mai albarka, safiyar 20 da ainihin wato bakwai ga wannan wata na Ramadan. Azumi ya riga ya tafi. Muna addu'a Allah Ubangiji an sha abin da muka aiwatar na ibada. 'Yan kwanakin da suka rage mana guda biyu ko uku, Allah ya sanya mana albarka a cikinsu. Kuma insha Allah ta'ala yau muke rufe tafsirin da muke yi a wannan makaranta ta Nana Khadija, wanda muka faro tun 1 ga wata, cikin amincewar Allah da yaddarsa. Tun wannan safiya ta 1 ga wata har yanzu da muke magana, babu wata safiya wadda ba a yi ainihin wato abin nan ba, karatu ba. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Allah Ubangiji ya karɓa mana baki ɗaya. Wani abin ban sha'awa, jiya muna magana za a rufe karatu, shine sai wasu daga cikin ɗalibai, Hajiya da Amira da wasunsu, suka yi shawara cewa bai kamata a watse ba sai sun karanta Ƙur'ani sun sauke, sun yi addu'a, Allah Ubangiji ya biya bukatunsu, ya yi musu maganin matsaloli da mu da su baki ɗaya. Suka nemi shawara ta, kuma ni ba da goyon baya. Alhamdulillah, kamin ma in iso makaranta safka, ina ganin abin da ya rage bai wuce izihi ɗaya ba. Muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya ku da aljanna. Kun yi ƙoƙari wurin asasa wannan aiki na alkhairi. Bayan an yi tafsir kuma kuka ga yana da kyau a karanta Ƙur'ani a sauke. Muna addu'a Allah ya sanya muku a mizani na hasanat. Daga cikin maluma da muka gayyato, wayansu suna sama hanya, ba za mu ga laihinsu ba saboda yanayi na azumi. Kila bayan Allah an kwana ana tuhajjud da daddare, ana buƙatar a ɗan kwanta. To amma dai tare da haka, insha Allah ta'ala, sashi daga cikinsu za su samu zuwa. Kuma ma ko da ba su zo ba, Allah ya albarkace mu da dattijon arziki, babanmu malam, gashi zaune tare da mu. Shi kadai ya isa yi muna addu'a, ya sanya muna albarka mu tashi. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam, duk sa'ad da wani abu ya taso, aka yi wasu bakin malamai, muke neman wakilci na gari na dattako, duk abin da malam ke, idan muka gaya mishi yana bari ne ya zo ya zauna tare da mu. Tun sa'ad da muka asasa wannan makaranta yau kusan shekara 7, malam shine uba na wannan makaranta. Farkon al'amari ma malam har shigowa yana yi yana karantarwa a wasu ranaku. Daga baya ga wata malam kila abubuwa sun kai yawa. Saboda haka Allah muna roƙo malam a sake mai san muna da ranan nan da an ka bamu. Ina ganin ko Narba ne ko wace rana ce dai, malam na shigowa yana gabatar da karatun fiqihu ga uwaye mata. Saboda haka muna ƙara roƙo malam a ƙara dibawa, duk da abubuwa sun yawa. Kila bayan azumi, bayan sallah, in makaranta mun ka sake dawowa, sai a sake bamu wata rana a ci gaba da karantar da uwaye mata. Dama dai malam malamina ne, ya karantar da ni Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko wanda ya fara buɗa ma mata makaranta, ya sanya musu wasu ranaku a sati yana karantar da su. Ashe wannan sunna ce mai ƙarfi. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Gabanin isuwar bakinmu, Ɗan abin da zan jawo hankalinmu shine mun yi karatu tsawon lokaci a wannan wata. Kuna ta ƙoƙarin zuwa da azuminku da baki, kamin ku zo ma wasu sai sun yi shara, sun yi wanke-wanke, an yi ayyuka, an gaji, ana buƙatar a kwanta, kuma sai a taso a zo makaranta. Me ke kawo ku makaranta? Sauraron littafin Allah. So yana daga cikin sharaɗi na sauraron littafin Allah shine a ga canji a rayuwarki. A nassin Qur'ani Allah na cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Da a ce su sun yi aiki da abin da ake musu wa'azi a kai, to da wannan shi yafi alkhairi a gare su. Ana samun ribar wa'azi ne idan an yi aiki da shi. Yanzu kun yi nasara, kun zo makaranta, kun saurari abin da Allah ya faɗi ta bakunan malamai daban-daban. Allah ya albarkace mu da malamai daban-daban sun kawo mana ziyara a wannan lokaci. So yana da kyau a ga canji a rayuwarki, a ga tasiri na wannan wa'azi da aka yi miki a rayuwarki. Ɗabi'antu da aka ɗabi'antu da su a wannan wata, kada ya zama da zara an ga wata an ce sallah gobe sallah, to daga goben nan ke dawo ainihin wato shaidaniya zaki sheƙe ayarki gaba ɗaya, wa iyazu billahi. Malamai sun karantar da mu shedan na baƙin ciki a irin wannan lokaci. Kin zo kin yi tilawar Qur'ani, kin yi ma Allah sujuda, kin yi biyayya, kin zo makaranta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sa'ad da mai karatun Qur'ani yake karanta Qur'ani, sai ainihin wato ya kawo wurare da Allah subhanahu wataala ya umarni da ayi sujuda guda 15 a Qur'ani. Idan ya sujuda sai shi dan ya koma yana ainihin wato birgima, yana baƙin ciki, ya shiga kunci da tsananin rayuwa, yana faɗin kai cukan shi, an umarce shi da ya sujuda ya ƙi, yanzu ga ɗan ɗan Annabi Adam an umarce shi ya sujuda, ya sujuda, kuma Allah ya gafarta mishi. Saboda haka waɗannan ɗabi'u, karatun Ƙur'ani da kika saba a wannan wata, ba mamaki nan wata daga cikin ku ta yi sauka Ƙur'ani sau uku, ba mamaki wata ta yi sau biyu, ba mamaki wata ta yi sau ɗaya. Shi karatun Ƙur'ani horewa ne. Wasu daga cikin bayan Allah, na san wani alaramma malamin mu gashi, malam ainihin wato Usman Aliyu mai Sautul Huda, ya san alaramman nan ga wata malam kullum izihi 30 ya kai. Da an zamo hita ko fita mun ka taimaka ziyara wani wuri, sai ya koma gehe yana karatun Qur'ani. In ba yana jan baki yana jama malam Qur'ani, in ya jawo inda malam ke buƙata, shi sai ya ci gaba da tashi tilawa. So akallan kun ga yana sauka 15 kenan a wata. Abin horewa ne. So saboda haka karatun da kika saba ki ci gaba da yin shi, kada ki bari. Qiyamul laili, Allah ya umarni ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan ya raya dare. Saboda haka ke kin fi cancanta ki raya dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ɗakin sa Khadija ya ce yanzu ba lokacin bacci ba ne. Ya tashi zuwa sallah, Nana Aisha take jawo shi tana riƙe mai ƙafa, yake faɗin, ya Aisha, ki ƙyale ni in bauta ma ubangijina. Aisha, ki ƙyale ni in bauta ma ubangijina, yanzu ba lokacin bacci ba ne, lokacin da za a tashi a kai koke wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na saukowa zuwa saman duniya yana tambayar ina masu neman buƙata in biya musu buƙata. A ƙarshen dare Allah Ubangiji subhanahu wa na tambaya ina 'yan mata masu neman ainihin wato admission, ina 'yan mata masu neman ainihin wato miji, ina 'yan mata masu neman sa'ar jarabawa, ina dattijai masu neman lafiya wurin Allah, ina ainihin wato masu girma manya manya zawarawa da ke neman mazaje. Kowa Allah na shela ina masu buƙata, ku kawo bukatun ku ya biya muku bukatu. Saboda haka sai mu yadda aka ɗabi'antu da tashi yanzu a yi sallah da daddare ko bayan azumi sai a ci gaba da yi, dacewa ake so. Mu ƙara ƙaimi wurin addu'a, Allah Ubangiji ya muna magani matsalolin da muke fama da su, musamman a wannan lokaci a Najeriya mun samu kanmu cikin matsaloli daban-daban daban-daban. Ga sunan kuna gani, sace-sacen mutane, ana kashe-kashe, a shiga cikin gari a kashe mutanen garin, ba su ji ba, ba su gani ba, ba su yi komai ba. Wayanda suka kashe su da za a kama su a tambaye su mi mutanen wannan ƙauye suka kuka kashe su, ba su san abin da sun kai musu ba.
Saboda wata jarabawa da muka samu kanmu a cikinta, Allah Ubangiji ya muna magani. Saboda haka sai ku sanya ƙasarmu cikin addu'a, Allah Ubangiji ya amintar da mu. Muna wani kuskure sai ki ga ai faɗan bai shigo gari ba, can ne Raba ake, can ne Sabon Birni ake. Haka nan ne fa gafarta malam an kai a Borno. Da sai dai ka ji an ce an tada bom Bama, an tada bom ina ne, local government da azzagaye da garin. Amma wasa wasa sai ga su har cikin city na Borno, har cikin barikin sojoji sun ka tayar da bariki guda. Saboda ke ma kada ki ce a ai ni ina zaune cikin shi mu bazza ba matsala, lahiya lau, hankali kwance. Fitina karuwa take, tana ƙara matsowa. Allah Ubangiji ka tsaya mana da wayannan fitintunu, Allah ka sa mu cika da imani. Da yake ni ne mai masaukin baki, ba nasiha zan yi ba, kawai dai na fara ne bisa umarni na malam ya bani, ya ce in ce wani abu kamin ainihin wato manyan malaman mu su iso. Kuma alhamdulillah ga ɗaya daga cikin sunan ya samu isowa, shine Malam Atiku Bello Almadani, wanda yake mai gidana ne a can office department ɗinmu ɗaya, shine head na da'awa unit a cikin gari. Ga hata malam, idan ba ka ce Almadani ba, ba a gane shi, saboda gaba ɗaya rayuwar malam Madina ya yi ta. Wasu daga cikin ɗiyan malam duk can Madina an kai su, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam shine shugaban makarantar Darul Bayan Littahfizul Qur'an, wannan wadda take a Bauchi Road ko Lokoja Road. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi, gashi ya samu karabowa, kuma malam tsohon alaramma ne. Wata rana muna hira da shi yake gaya mini yana lissahi yanzu yau kusan shekara 30 da wani abu da ya yi walima ya harce Ƙur'ani. Kun ga malam rayuwa ta albarka. Kuma kakki ce a wayannan harkoki na karantarwa da wa'azi da kasuwanci da aikin gwamnati sun ɗauke mai hankali, tilawa babu ta, tana nan intact, tana nan lahiya lau. Da yanzu za mu ɗan motso shi da zaki sha mamaki. Allah ka sa mu cika da imani. Saboda haka malam muna godiya ƙwarai da gaske, tare da abubuwa da sun kai yawa, kuma ga ita mai girma amarya duk dai ta ba da dama mallam ya hito. Wasu bisa al'ada malami cikin hito ya zuwa. Muna addu'a Allah shiga wata mu amarya da uwar gida duka, Allah shi musu albarka. Sun ba wa malam gudunmuwa ƙwarai da gaske, shi yasa gashi nan kaga barakallah masha Allah. Mallam Allah ya kara ma nasara. Malam muna godiya ƙwarai da gaske. Bismillah malam, sai ka jawo hankalin ainihin wato uwaye mata a cikin wasu lokuta kila da bai wuce minti 20 ba. Allah Ubangiji ya kama maka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mai rayawa, mai kashewa, mai azurtawa, wanda ya azurta mu, ya ja rayukanmu har ya nuna muna yau 27 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki, muna kuma roƙo ne ya amsa mana wannan ibadodi namu, kuma ya sa muna su a mizani ranar kiyama. Alhamdulillah, babu shakka na yi farin cikin kawo wannan ziyara, duk da yake ba shine na farko ba. Na ɗan taɓa kawo ziyara lokacin ana karatu a taƙaice, ɗan gajeren lokaci. Babu shakka wannan majalisi za mu kira shi majalisin ilimi, a inda wato rayuwa take samun abin da take buƙata na ilimi, na addini. Kamar yadda kuka san cewa rai na son ya ci, yana son ya sha, yana buƙatar sutura, yana buƙatar wurin bacci da sauran abubuwa. To haka rai ka buƙatar wato ilimin addini ka wato raya rayuwa bisa ga shari'a ta Musulunci. Allah maɗaukin sarki yana cewa: "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun." Sa'an nan mun ka ɗora ka akan wato tsari na rayuwa wanda zaka tafi a kai, wanda zaka dinga ɗebo hukunce-hukunce na rayuwa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana muna bayani na shari'a kamar yadda aka sauka mai da Alkur'ani daga da Allah maɗaukakin sarki. ‘Yan uwana, wato mata, da yake mata uwayenmu ne, babu shakka Allah ya ba ku kima da matsayi a addinin Musulunci. Babu addinin da ya mutunta mace irin addinin Musulunci. Babu addinin da ya san darajar mace irin addinin Musulunci. Babu addinin da ya kare mace mutuncinta, ya mutunta ta kamar addinin Musulunci. Mun sani kafin zuwan Musulunci irin rayuwar da mata suke ciki a jahiliya. Kafin zuwan addinin Musulunci ba a ba mace gado. Ko nawa ce an ka bari, idan mahaifin mutum ya bar mata ko huɗu ya bari ko 10, babban ɗa ne zai mallake komi, babu abin da za su amsa, sawa'un matan ne ko ɗiya mata ne, babu wannan. Sannan kuma za a yi abin da aka ga dama da sunan rashin mutuntawa. Addinin Musulunci ya zo ya dakatar da wannan, ya mutunta mace, ya lura kuma a gadon ma ya ce a ɗauki rabi a bata. Akwai hikimar da Allah ya sa a yi haka. Abin da ya sa shari'a Musulunci shari'a ce wayayya, shari'a ce wadda tana tafiya da duniya, tana tafiya tare da lahira. Misali, yanzu zan kawo muku misali. An ce a ba mace rabi, abu na gida uku, ga ɗa namiji ga mace, ya ɗauki guda biyu ya bata guda. Misali, macen nan idan ta girma tana da shekara 17, 18, 19 har zuwa 20 ko 20 da wani abu, ana nan wani zai ganta yana so. Haka na ko ba haka ba? Wanda ya ganta yana so, shi da haƙƙin me? Gina gida ko? Shi da haƙƙin kawo lehe, haka ne ko? Shi da haƙƙin kawo na gani ina so. Ko kun ɗauke mai lehe? Wadda ta ɗauke lehe ta ɗaga hannu, gobe a kawo mata miji. Wadda ta ɗauke lehe ta ɗaga hannu. An gane ko? Lehen da aka wama. An gane? Namiji ɗin ga shi zai kawo daga tun inda za a fara magana, tun I mean, I see I love, daga nan za a fara. Haka na ko ba haka ba? Wa zai kawo shi? Namiji. Bayan haka akwai 'yan kyaututtuka in sallah ta yi, da waya bar mahaifiyarki haka nan, da waya bar mahaifinki wani abu haka nan, in sai ya kawo duk da suga da Lipton da madara da mai, wai ki dai sha shayi kafin ki zo, ki sha madara ki ƙoshi kafin ki zo, hankalinki ya ƙara kwantawa. Duk hidima wace? Namiji. A ƙare shi zai nemi inda za a zauna. In Allah bai hore mai gida ba, shi zai kama haya kai ne na ya mace. Duk wa'anga abubuwa ɗaukar ta za a yi, a ɗauke ta a kai ta gidan mijinta. To kun ga hikimar da Allah ya sa ya ce a ba mace kashi ɗaya, a ba namiji kashi biyu, don me? Shi adda hidima, shi adda wahala, shi zai hita ya taya nemo. Ko masu cewa wai duk abin da namiji ka yi mace na yi, sun gwada sun gano cewa kuskure na. Sun gwada sun gano cewa kuskure na. An ce an taɓa zuwa an ka tura mata, wai maza da mata yaƙi, sojoji. Ko da an ka farga, sojojin nan mata duk sun samu ciki. To ina yaƙi? Yaƙi ya lalace. Don haka addinin Musulunci shi ya kare mutuncin mace. Kuma yana da kyau wannan abu ya yi tasiri ga zuciyarku. Idan Allah ya mutum baiwa, ya san cewa Allah ya mai baiwa. Idan Allah ya yi mutum kariya, ya san cewa Allah ya mutum kariya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wato at-tahadduth bi ni'mati Allah shukrun. Yin magana da cewa Allah ya ma ni'ima, Allah ya ma ni'ima, Allah ya miki ni'ima kasancewa ki mace, Allah ya miki ni'ima kasancewa ki musulma, Allah ya miki ni'ima kasancewa ki wadda ta san addininta, tana koyon addini. Domin matsalar da ke faruwa, Duk yadda kika so rayuwa, duk yadda kika so ki tsaye da rayuwarki, idan babu ilimin addini akwai naƙasu. Idan boko zalla ya zama, akwai matsala. Saboda boko mafi yawa abubuwan da ake faɗa, addinin Musulunci ya yi gabas, su sun yamma. Za ki karance shi ne don ki kawar da kanki jahilci, ya zama kina da ilimi na zamani, kina iya karantawa, kina iya rubutawa, kina iya ɗaukar wasu abubuwa na zamani wanda za ki yi amfani da su. Amma addinin Musulunci shi zai ɗora ki bisa ga daidai, shi zai ɗora ki ki san meye ne haƙƙin uwaye, meye ne haƙƙin mahaifiya, meye ne haƙƙin mahaifi. Tun daga nan aka farawa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah Ubangiji ya yanke hukunci, ya riga ya hukunta kada a bauta ma kowa sai Allah. A Qur'ani ga baki ɗaya zaka ji Allah yana cewa: "Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lugub. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma wama massana min lugub. Walaqad khalaqna as-samawati." Gashi gashi ga sunan. Allah ya ce mu halicci sama da ƙasai, mu halicci sama da ƙasai, mu halicci ɗan adam, mun yi kaza. Amma duk inda Allah ya kawo maganar bauta, zaka ji ya ce: "Wa iyaya farhabun, wa iyaya fattaqun." Ni kadai za ku bauta ma, ni kadai za ku ji tsoro. Don haka shi yasa Allah ya ce: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana." Ubangiji ya riga ya yanke hukunci, Allah Ubangiji ya yanke hukunci kara a bauta ma kowa sai shi. Abinda yasa Allah ya zo ya gwama nan, sai ya ce wa bil walidaini ihsana, uwaye kuma a kyautata musu. Wannan zai fassara miki, zai baki ma'anar cewa uwaye ba bauta musu ake ba, a uwaye ana kyautata. Wal ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kyautatawa shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Ka zo sallah kamar kana ganin Ubangiji, kana azumi kamar kana ganin Ubangiji, kina zakka kamar kina ganin Ubangiji. Duk aikin da zaki na ibada kamar kina ganin ga Allah yana kallon ki. Zaki kyautata wannan aiki kamar Allah yana kallon ki, shine ihsan. Don haka uwaye kyautata musu aka yi, ana musu da'a, ana musu biyayya, matuƙar ba su yi umarni da abin da mai ya saba ma shari'a ba. Idan suka yi umarni da abin da saba ma shari'a, la sam'a wala ta'a, babu ji kuma babu biyayya bisa ga wannan. Allah bai yarda da wannan ba. Daga cikin abubuwan da ya kamata in ƙara jan hankalin uwayenmu mata shine mai zaɓen mu mace miji na gari. Musamman uwayenmu mata, yana da kyau su ƙara kiyaye wannan. Daga cikin matsaloli, ki ce baki ba da ɗiyarki sai ga saurayi. Ba za ki ba ɗiyarki mai mata ba, ko mai mata biyu, ko mai uku, ko ya cika ta huɗu da ita. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Wannan aƙida ce wadda ta saba ma shari'a. Wannan babban laifi ne. Ya kamata a lura, a dawo cikin hayyaci. Da yawa uwaye mata suna wannan. Yarinya za ta taso, Allah ya mata farin jini da masoya, wani ma zai zo ma ai mata ta guda, ya mallaki gida ne, yana yan kasuwanci ne, ga inda zai aje ta, ga komi asirin rufe, kuma yana ciyar da ita da halal, yana kasuwanci ne na halal, yana da addini, yana da ɗabi'u. Ayi ayi ayi, ta ce ina, wallahi sai saurayi. Ana cikin haka sai a kawo saurayi, ita ma za ta kawo shi. Kun ga tun daga nan an samu kuskure. Ita za ta kawo shi, ya kamata ya kawo kai ne ko? Ita za ta kawo shi. Ta haɗu da shi a chatting, ta haɗu da shi a Facebook, ta haɗu da shi a Instagram da sauransu. Ya yi wanka, ya ƙwalƙwale huska, ya gyara, ya sa kwalli, ya yi komi, ta ga hoto, amma ba san zero na ba. In ya turo mata sallama ko ta tura mai sallama, sai ya ce mata ai central bank kai ka aiki, ko foreign affairs, ko motoci ya ka sai suwa, ko wasu abubuwa. Sai ta ce mu ai mahaifiyarta ai ta samu. A ce to ke gani saurayi in zai zo sai ya aro mota. Tun nan za a fara. In ya ɗauko hayan mota, mai mota da ya zo shi na wanda ya ce ɗin nan. Kuma in ma saboda matsala, in ma wani ƙarya ta tabbayyana, ita za ta yi ƙoƙari ta yi covering, da ce ina ai ba haka na ba, ai kaza na, ai kaza na, ai kaza na. To kin ga tun daga nan an samu kuskure ba ƙarami ba. Haƙƙi ne Allah ya ɗora miki lura da zaɓen maɗiyarki miji na gari wanda addinin Musulunci ya ce: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir."
Hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace idan wanda ya zo neman aure a wurinku, wanda kun ka yadda da addini ne da ɗabi'u ne. Kun ga shari'a musulunci waɗanga sharuɗa guda biyu ta gitta: man tardawna dinahu wa khuluquhu, wanda kun yadda cewa yana da addini, musulmi ne, mai kula da addini, mai sallah cikin mutane, mai neman ilimin addini, mai girmama mutane, yana girmama uwaye ne, da kuma ɗabi'u na gari, yana da sana'a, ba ɓarawo na ba, ba ɗan fashi na ba, ba kidnapper na ba, ba ɗan 419 ba ne, ba maƙaryaci na ba, an tabbatar da yana neman halal, yana aiki na halal, ko yana kasuwanci na halal, zai ciyar da ita da halal. Wayannan su a sharuɗa guda biyu wanda shari'ar musulunci ta gindaya ga wanda ya zo neman aure. In an yarda da wayannan, to fa zawwijuhu, a auren mai. Idan ba ku yi wannan ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ba ku aikata haka ba, za a samu fitina a bayan ƙasa da ɓanna mai yawa. Za a samu fitina a bayan ƙasa da ɓanna mai yawa, kuma ga muna a ciki. Uwaye na mata, mu waɗa mu juna tsakani da Allah, ana cikin wannan fitina ko ba a ciki? Ke ce sai mai mota, sai mai gida, sai mai kaza, sai mai kaza, sai hwari, sai dogo, sai mara jiki, kuma gashi da kuɗi, gashi da ƙarya, gashi da kwalba, gashi da kaza. Anya kina ganin an gina auren nan bisa ga zai an bi tubali mai ƙarfi? Akwai matsala. In yayi ƙarya, akwai wanda ma zai ce ya nuna gida ya ƙarya ya ce nashi na. A dai ta yi in dai makaryaci na, babu hanyar da zai bi. Kuma ita mace kasancewa na qisatu dini wal aql, wato akwai ƙarancin hankali, akwai ƙarancin addini. A lokacin, duk lokacin da ke gina ƙarya, yana alƙawura na ƙarya, ba za a gane ba, ba a yadda, sai an zurfa a ciki. Ana aure wata 2, 3 a samu matsala. Ya ake ciki? A ce tana gida, ashe makaryaci na, ashe kaza na, ashe kaza. A to lokacin da aka gaya muku cewa gashi misa, ba ku yadda ba. Don haka, don Allah uwaye na mata, ina ƙara kira a ƙara mai da hankali. Duk yadda aka son wasu abubuwa na duniya, to a yi waiwaye a koma zuwa ga mizani na shari'a. Idan aka bi mizani na shari'a, za a ci nasara a duniya, za a ci nasara a lahira. Bayan wannan, ga mu cikin wannan wata, wato mai albarka, wata mai alfarma, watan Alƙur'ani mai girma. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Yau muna wato rana ta 27, har yanzu akwai saura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi kirdadon Lailatul Qadr a cikin ayyamul witr na Ramadan na 10 na ƙarshe, ko daren 23, ko daren 25, ko daren 27, ko daren 20 da nawa da tara. Daren 27 ya wuce jiya. Yanzu abin da ya rage muna yau daren 28, gobe kuma daren 29. To yana da kyau a ƙara dagewa ga ibada. Al'umuru bi khawatimiha. Abu ana son in an fara da kai, to a ruhe da kai, a ruhe da kai. A musulunci, ko ɓanna kai yi, ko ɓanna kika yi, kika samu Allah, kika yi laihuka, to za a tambaya da miye mutum ya ƙare. Ya gyara aiki ne kafin haɗuwa da Allah? Kin gyara aikin ki kafin haɗuwa da Allah? Al'umuru bi khawatimiha. A yi ƙoƙari kada ya kasance tunda ana ganin Lailatul Qadri ko ana ganin daren 27 ya wuce, shikenan kuma sai mu shiga sharholiya, mu shiga sharholiya, mu dawo kamar ba a taɓa yin azumin nan ba. Wannan bai nuna mana tasiri da kuma ladurba da ya kamata mu kasance tare da su bayan azumi ba. Azumi, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaji illa, kaji bayani na azumi. Allah sai da ya kira masu imani, sai da ya kira, bai ce ya ayyuhal muslimuna ba. A'a, ba kowane musulmi ka iya azumi ba, wallahi, wallahi ba musulmi na. In an zo nan za a fara azumi, sai ɗaya ya ce yana da taya, sai ya Ibadan ko sai ya Legas, saboda can zai ci zai sha da rana, ba mai ce mai kala. Ya da azumi wajibi na don musulmi, musulmi na, amma bai iya yi ne. An gane ko? To sai da Allah ya tace bayan kasancewa ki musulma, an gane ko? To kina second class, sai da aka zaɓo first class na farko. Al-imanu yazidu wa yanqusu, fa amma alladhina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu Zadatum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Imani, aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, yazidu wa yanqus, yana karuwa yana raguwa. Idan kika ƙara, ke kana azumin nafila, kina sallar nafiloli, kina gudun ƙarya da cuta da cin amana, to koyaushe imanin ki zai karu. A lokacin da duk ɗan adam ya guji wannan, ya shiga sabon Allah, ina muku wasiya mu ji tsoron Allah. Wannan abu da kuke gani ga hannunmu, na'urar nan ta handset, wallahi ɗayan biyu, ko aljanna ko wuta. Duk yariyar da adda waya tana damar sayan data, tana damar ta shiga YouTube, tana damar ta shiga Instagram, tana damar ta, to komai tana iya gani. Babu abin da zai hana ta gani sai tsoron Allah. An ba ta dama, tana iya ce mahaifiyarta sai da safe ta kulle kowa ce, sai da safe ta buɗe data. Domin sai da safe ƙarfe 10 tana na har ƙarfe 2 bata kwanta ba. Duk abin da kika sani na alfasha babu wanda ba za ta iya gani ba a YouTube har asuba. Mi zai hana ka wannan? Mi zai hana ki wannan? Shine mai jin tsoron Allah, cewa Allah nan da ya halicce ni fa yana gani, ya hana kuma yana gani kuma ya hana wannan. Babu abin da zai hana wannan. Kamar yadda kika san kina azumi don Allah, kin kame bakin ki don Allah, ba abin da zai hana ki abinci, ki ci abinci ko ki sha abin sha sai wa? Sai Allah. Don kin kula ɗaki kika sha, wallahi babu wanda ya san ke sha daga ke sai mala'ikun da tare da ke sai Allah. Me hana ki ci ko sha? Tsoron wa? Allah. To shi zai hana ki shiga ki buɗe data ki shiga waɗannan abubuwa na batsa ki gani. Don haka handset kina iya buɗe wa'azozi wanda za su amfanar da ke. Kin ga hanya ce mai ta kama hanya zuwa aljanna. Wanda ya amfani da ita kuma wacce hanya ta zama akasi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Don haka Allah ya kira ga muminai cewa kutiba alaikum siyamu, an wajabta muku azumi, an rubuta muku azumi, cewa Allah ya wajabta shi a kanmu, kama kutiba alal ladhina min qablikum. Ashe wannan aya ta nuna miki cewa ba mu ɗaya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ka fara azumi ba. A'a, an wajabta shi kamar yadda an ka wajabta shi waɗanda suke kafin mu, ba don komi ba. Kamar mu ce, ya Allah, don mi ka wajabta mana azumi? Allah, mi yasa ka wajabta mana azumi? La'allakum tattaqun, don mu ji tsoron Allah. Akwai wanda annan da yadda Allah da za a biye mai daga ƙarshen azumi har wani azumi ya dawo bejin yunwa, don Allah ya azurta shi da ko duk abin da ya kaso. Don haka bai ma yadda wani alamu na yunwa ya zo, ba don azumi ba. To amma yin azumin nan zai sanar da ke cewa akwai, ashe ana haka aka ji, ashe marasa hali haka suka ji, ashe su wani makwabtana masu yin girki guda haka suka ji. Ko sa akwai 3 in 1 ko? Eh, akwai 3 in 1 ko? In an kai gudan nan shi na za a yi manage ne so uku. To an ce akwai 0 0 0 0 1. Allah ya kiyaye. To kin ga in ba azumi ba, babu yadda aka haɗuwa da wancan mai ci so uku da mai ci so huɗu ko so biyar da wanga mai ci so guda a cikin 24 hours, sai azumi. Sai ya sanar da wancan da ka ci so huɗu so biyar, ashe wani haka yaka ji, ashe wani haka yake, bari in tuna, ya kamata in kyauta makwabtana, ya kamata in kyauta ma ƴan uwana, ya kamata in kyautata ma mahaifana, in kyautata ma ƴan uwan mahaifiyata, ƴan uwan mahaifina da sauransu. Duk wadda annan tana iya taka wata rawa zuwa ga ƴan uwanta daidai gwargwadon abin da za ta iya. Don haka ƴan uwana, uwayena mata, Allah ya wajabta mana azumi ba don komai, don mu ji tsoron Allah, don ya kasance komawa da mun kai zuwa ga Allah. Wannan wata guda da mun ka ɗauka muna ibada zai yi muna tasiri, zai yi muna tasiri bayan azumi. Idan kana ma Allah wani sabo, kina ma Allah ƙarya, kina ma Allah zunubai kala kala, to ya kasance kame wannan da kika yi cikin azumi ya yi tasiri, ya raba ki da wa'ancan laifuka ga baki ɗaya. Allah ka samu dace. Wannan shine malamai sun yi bayani daga cikin alamun da zaki gane cewa Allah ya karɓi azuminki shine ya tasiri gare ki bayan azumi, kin rage laifuka, ya tasiri gare ki bayan azumi. Kamar yadda kusan mai aikin hajji, ana buƙatar bayan aikin hajji da ya yi, tasirin cewa Allah ya karɓi aikin hajji ne shine mai ya zama mai tsoron Allah kuma ya guji saba ma Allah maɗaukakin sarki. Ubangiji Allah ya ganar da mu, Allah ya ƙara ganar da mu. Allah, muna gode ma akan ni'imar musulunci. Allah, muna gode ma akan ni'imar musulunci. Allah ya da karaya musulmi ka kashe muna musulmi. Kuma kada a mance a yi ma uwaye addu'a, domin ba don su ba, ba mu zo duniyan nan ba.
Wanda annan suna Allah shi Allah ya kawo qul rabbi ighfir wa qul rabbi ighfirhuma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbi ighfirli wal walidayya. Kada ka mance, in ba da su ba za ka zo duniya ba. Kuma kai ma in ka yi za a yi ma, in kin yi za a yi miki. Ubangiji Allah ya dacar da mu. Wannan majalisi Allah ya ƙara mai albarka. Su Malam Bukhari da yake kuma tsohon ɗa ne, don sai ka ga wasu ya ga ya haihe su, sai na tanan na ya saƙe waɗansu ya zama uwaye gare su. An gane ku, ba wai shekaru gare da, amma dai tanan na ya zama uwaye ga wasu. Allah ya ƙara ma wannan majalisi albarka. Ko shekarar jiya na gani a Facebook a Sheikh Adarawa ya zo tare da Sheikh Umar Maidamma Shagari. Ba don da yana da matsayi ba, bai kai matsayin da za su zo wannan majalisi ba, amma lura da ba da wannan matsayi da cewa kuma lalle mutum na saurayi na mai ƙoƙari, saurayi na mai ƙoƙari, shi yasa an kai haka din. Kai wa ka sa a yi haka, matashi, kai wa ka sa a yi haka? Domin Malam Adarawa malami ne na national, kuma post ne na national, sannan an tantance wurin da wuraren za a ziyarta. To na ji daɗin da aka kawo wannan ziyara, kuma wanda Allah ya sa har Allah ya miki albarka kina cikin wannan majalisi, ki ƙara gode ma Allah, domin wani majalisi ne wanda zai jaki har zuwa gidan aljanna bi iznillahi ta'ala. Allah ka amsa muna, Allah ka haɗa mu da ku cikin aljannar Firdausi, Allah ka haɗa mu cikin aljannan nan ta masu azumi, ka buɗe muna ƙohan nan ta Rayyan ta azumi, Allah ka jiha mu a ciki. Daga cikin abin da an ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan Ramadan ya shigo, futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun nar, za a buɗe ƙofofin aljanna. Me ake nufi? Yanzu misali gidan nan idan an ka ce an buɗe shi, ba za a sake rufe shi ba sai azumi ya wuce. Kun ga koyaushe ana iya shigowa, haka na ko ba haka ba? Ana iya shigowa da rana, ana iya shigowa da sahe, ana iya shigowa da dare, haka ne ko? To idan aka buɗe ƙofofin aljanna, ma'ana kana bauta ma Allah, kina ibada, kina addu'o'i, kina sadaka, to koyaushe ana iya jefa ki ciki, don ƙofar na buɗe. Koyaushe kina iya zama 'yar aljanna. Kamar da kika ga an kulle me ƙofofin wuta, ba a son a samu ɗan wuta a wannan lokaci. Ubangiji Allah ka samu cikin waɗanda aka yanta daga wuta zuwa aljanna ya rabbal alamin. Allah ka amsa mana ibadodinmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta mu uwayenmu. Wannan ƙasa ta mu da take cikin wannan hali, Allah ka sani. Allah muna tawassuli ga wannan azumi da muka da ka ɗora muna, Allah ka magance mana wannan matsaloli, Allah ka kawo mana ɗauki. Jagororin mutum daga mai alfarma sarkin musulmi, Allah ka ƙara ɗora shi bisa ga daidai, ka ƙara ba shi masu ba shawara nagari ya rabbal alamin. Zan dakata a nan. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikas salam wa rahmatullah. Malam Atiku, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka, ka shiga cikin jerin malamai da suka kawo mana ziyara a wannan wata mai albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya biya ka da aljanna, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan ni abin jin daɗi ne gare ni da kuma ɗiyana ga sunan zaune ɗalibai kamar da ka ci ko akar makallahu, a ce manyan malamai suna ta kawo mana ziyara haka. Shi yasa wata mata ke ta mamaki har da karana ta ce, wai mallam ya aka yi kuna samu mallam mana suna kawo mana ziyara? In ce wallahi aikin Allah ne, albarka ce Allah ya sanya ma al'amarin namu. Allah muna godiya gare ka, Allah ka ƙara sa mana albarka. Wata ɗaliba mata ta hori na jiya bayan an gama karatu ta ce da Allah tana son ta sayi fam na makaranta, wai naira dubu nawa aka biya kuɗin makaranta? Ce ai mu ba mu ansa kuɗin makaranta, free education muka yi mallam. Akar makallahu free abin da muke so, ko kuna biyan kuɗin makaranta? Allah ya saka mana da alheri, Allah ya sa a mizani na hasanat. Daidai lokacin da malam ke karatu sai ga ɗan uwa malami na, babban abokina Malam Sama'ila, shine ainihin wato na'ibin Dr. Jabir Sani Maihula, limamin Juma'a ne, gashi ya kawo mana ziyara. Dan kina kallon Sunna TV da sauran kafafen yada labarai na sadarwa na zamani, akwai wani shiri da su malam sun ka ɗaura gabatarwa, Rayuwa Mai Daɗi. Malam na cikin jagoran da suke gabatar da wannan shirin. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka. Sai dai malam shi ma, amma ba su na haɗe ko ka san wato Malam Sama'ila, lokacin da Malam Atiku zai ƙara aure, malam yana cikin mota guda da shi ango, muna tahiya muna hira, mu haɗa rami mu hita, muna ta tahiya dai har Allah ya kai mu lahiya. Za mu tafi wani gari da ake ce Mariba, can kusa da Zuru.
Muka je aka ɗaura aure, muna nan, ina nan sahun gaba tare da su mai idgami, mun ka anshan ma malam aure mata ta biyu. Ana gama ɗaura aure, malam ya hito sai ya neme ni, ya riƙe hannu na ce, to ina ganin ba mota guda za mu koma ba. Na ce akar maka Allah, ya ce to ya zan zauna da mai mata guda? Wai yanzu tun ba a koke amarya amarya ya rabu da ni, ya ce to ina ganin ba a tare a raba jiha. To amma ga mallam Ismail nan shi wuri guda mai kenan ko. Allah ya sa mu cika da imani. Muna addu'a wannan aure Allah ya ƙara mishi albarka. Kuma kullum ina faɗi, bayan an kawo amarya an kai mu mun ja kaya. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Ita ma uwar gida Allah shi ƙara mata albarka. Allah ya saka ma uwar gida da alheri. Allah ya sa mu cika da imani. Malam Ismaila, ba huɗubar jama'a za ka yi ba, za ka yi nasiha ne zuwa ga uwaye mata, ga sunan kila a minti 5 zuwa 10 sai ka samu ɗan abin da ka ce. A za ka ɗan yi sharhi kaɗan. Kuma ga wani mashhurin malami nan wanda ke malami na ne, wa nana kuma aboki nana. Ga Malam Buhari Umar Albazawi ya kawo mana ziyara. Malam Buhari, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. A daura daidai da akramakallah. Malam Buhari, muna godiya ƙwarai da gaske kai ma da ka kawo wannan ziyara, Allah ya saka da alkhairi. Malam Ismaila, sai ka ce wani abu a mintuna kila 5 zuwa 10, Allah ya sa a mizani na hasanat.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa, uwaye mata da sauran malamai da ɗalibai, ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina ƙara jaddada godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin amincewarsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu a wannan makaranta mai albarka, kuma a daidai wannan lokaci, a daidai wannan rana ta 27 ga watan Ramadan. Ina roƙon Allah subhanahu wataala, wannan ibadar da muka yi a cikin wannan wata, da azumma da sadakoki da tsayuwa, Allah ta'ala ka ansa mana, da karance-karancen da aka yi na tafsiri, Allah ka sa mu yi aiki da shi. Bayan haka, na zo na isko Malam Atiku Madina yana wa'azi, yana nasiha. Kusan duk abin da ya kamata a ce an haɗi ya riga ya haɗi. Saboda haka, la hijrata ba'da al-fatih. Don haka babu wata magana da zan yi a kai, illa dai ɗan ƙarin da zan yi kaɗan ne. Malam ya yi bayani game da abin da ya shafi azumi. Ya nuna cewa ana so mai azumi ya samu tsoron Allah, kamar yadda ya kawo aya Alƙur'ani: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, cewa ana so ne a samu takawa. Tsoron Allah ake so idan mutum ya azumi ya same shi. Tasirin da ake so na azumi, in an gama azumi a ga alamu ga fuskan mutum da mu'amalarsa da canza yanayinsa, idan ya samu canji saɓanin azumi. Wannan shine ake buƙata ga mai azumi. Sannan idan azumi ya fito, muna kamewa daga abubuwan alfasha da sauran wasu kaba'irori da sauran saɓan Allah da ma'asi da sauransu. To yana da kyau ko bayan azumi ya wuce, ya zan wannan ya zan tasiri gare mu, ya zan mun canja rayuwarmu kamar yadda yake cikin azumi, haka ma wajen azumi. Wannan shine ya kamata mu yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. A lokacin da malam yake gabatar da wa'azi, na lura da uwaye mata da ɗaliban da annan jikinsu ya mutu ƙwarai-ƙwarai, saboda sun ji ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayan ga malamai da kuke ji ana faɗi, su Malam Mansur Ibrahim, su Malam Jabir Sani Maihula, su shi ma cikin su yake, wuri guda sun kai karatu. Illa shi tawadu'un shi ne bai, in ba an kila buƙace je ga wuri ba ko wani abu, gaskiya bai zuwa malam.
Saboda haka duk matsayin da kuke gani kamar kuna da cikin sani, to ya wuce nan. Shi ma Almadani ne, a Madina ya karatu, garin manzon Allah, jami'an musulunci ta Madina. Saboda haka idan ya karatu a can zo yi karatu, kaga akwai nauyi. Amma duk da haka dai gaskiya na ji daɗin nasihar da ya kuma ta kama uwaye mata da ɗalibai. Amma saboda Allah, nasihar da an kai ta shiga kunnuwanku, ya kamata a ji tsoron Allah, ya kamata a aiki da ita, ya kamata a aiki da ita. Kada a tashi kuma shi kenan ya zan haba a mansura. Ilimin karatun da aka yi zan hujja ga gare mu na shiga wuta. Saboda duk lokacin da sako ya zo aka ce gashi Allah ya ce annabi, to ya kamata a kame, musamman ma'amaloli tsakanin maza da mata, abin da ya shafi uwaye mata da mazansu, irin saɓan da ake samu da matsalolin da ake samu da cin zarafin da mata ke ma maza da cin zarafin da maza ke ma mata. Na kowane ɓangare akwai matsaloli. To yana da kyau gaskiya ba mu rinjayar da ɓangare guda mu ci ɓangare guda sun kafi laifi. Amma dai duk malaman da ke alƙalanci ko kuma suke kila sulhun aure da sauransu, za ka ga mafi yawa matsalolin mata suna da yawa. To ya kamata gaskiya a kame, a ji tsoron Allah subhanahu wataala. Aljannan mace tana ƙarƙashin mijinta, aljannan mace tana ƙarƙashin mijinta. Wata mata mijinta ta kaɓaci, wanga abin bakin ciki ne, mijinta ɓaci ne ta kai, ta ɓaci uwa tai, ta ɓaci uba nai, ta ɓatai, kuma ya kawo mata gumi, ya kawo mata mai, ya kawo mata nama, ya kawo mata kihi, ya kawo mata kuskus, ya kawo mata cincin, ya kawo mata ɗan menene, duk duk komi kawo ya kai, ya kawo kaza, ya kawo juice, har talo-talo yana kawowa, amma ta ɓace shi. Kaga wanga butulci ya yawa. Sannan ya hana ma kai nai, shi bata, shi takura kai nai. Wallahi wani lokaci namiji ko wani layi bai bi, saboda ya ci bashi ya kawo mata ta canye. Da daddare ya kawo yar kaza ta canye, ya kawo ɗanki ta canye, kuma ta ɓatai. Wata har mugunyan addu'a take mijinta, Allah kada sha su dawo, ko Allah shi isan mata, musamman abin da ya shafi kishi. In ya ce zai ƙara mata, addu'a ta kai mai Allah ya sa ma ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umarnin da Allah ya yi a nassin Qur'ani, umarnin da manzon Allah ya yi a hadisi ingantacce, maganganun da malamai suka yi, abin da Allah ya halatta daga saman saman al'arshi, ba ce ba a kishi ba, amma dai ki na musulunci. Duk da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kishi ai. Ummuna Aisha radiyallahu tana kishin Khadija, amma dai ba shi zai sa ki ɗauke shi abin ya zafi ba har ki rinka mai mugunya addu'a. In ya mutu wallahi ke lalace. Duk wanda kike ganin mijinki bai da, wallahi kariya ce gare ki. Wallahi lokacin da bai da, lokacin da bai nan, Allah mai cikawa, wallahi za ki gano lalle lalle kariya ta gare ki. Saboda haka a ji tsoron Allah, a danka kyautata mu'amala tsakaninmu da matanmu, da tsakanin matanmu da mazanmu, da tsakaninku da mazanku. Kuma tasiri yana faruwa tsakanin 'ya'ya mata da uwayensu. Duk lokacin da kike bacin mijinki, kike cin zarafi ne, kike yin butulci, kike rena abin da ya kawo miki, wallahi ɗaya ke koya ta kai. In ta je can haka za ta yi, kuma kina da wannan zunubi. Duk man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man tabi'a, haka nan na sayyi'a. Saboda haka ƴan uwa mata, don Allah ji tsoron Allah, don Allah wa'azin ga da malam yayi, na ga hankalinku ya natsu ya tashi. Ka san mata fa abin da kai musu, wa'azin da aka yi musu caji caji wanda yake caza mata, to shine wa'azi biyu na wa'azin kishiya na kishi, a nuna cewa to in ka san baka da hali kaka ƙara, in ka san akwai wahala, gumin nan akwai nauyi, ka kai ka ga misali baka iya ma ɗaukan nauyin wa'annan ba da 'ya'ya, to sai ka gani ko ka ga malamin Allah, ka ga malamin Allah. To gaskiya na, gaskiya na wannan. Da wa'azin mutuwa, in ana wa'azin mutuwa mata kuka suka yi, amma ka san mamaki da ta tashi da wurin ta kakaɓe, tana iya cin ƙwallon mijinta. Ka san wala, amma dan na ganin gaskiya baza akwai wahala mace ta ci ƙwallon mijinta, ta ci kwala a wannan sai ba kawaya. Duk waye mace ta san addini ba ta cin ƙwallon mijinta, ko ba ta ɓaci ne. Sannan sirrin mijinta ba ta faɗa ma wata mata. Wai wata mata sirrin mijinta hawa da suka larura ta musulunci na kwanciya aure ta faɗa ma wata abokiyarta. Wallahi kin ci amana, kuma wallahi sai kin shiga wuta. Saboda haka a kame daga wannan da Allah, a ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, mu taimaka ma junanmu, a yi biyayya ga mazaje, biyayya ta haƙiƙani, su kuma mazaje su ji tsoron Allah, su kwatanta adalci ga matansu. Lalle gaskiya ne, idan baka da hali, in ka ɗauko wani lodi ka ƙara ma kanka, wallahi matsala aka samu. Dan shi na Allah mata ka ji dali da ya ɗauko wani lodi ya ƙaro, sai tattalin arzikin ta ya ta riƙe, tana ɗan jari, wallahi in ta abinci sai ta hana, sai ta mai haka, ba ta ba su wallah. Sannan ɗayan wancan suka taso ba ta ba su, saboda an cuta mata dan an kawo mata kishiya. Ka gani ko? To Allah ya sa dace. Duk wannan dai idan mutum ya sa tsoron Allah, kuka sa tsoron Allah cikin zuciya, ba wani abu ba ne illa su maza su ji tsoron Allah. In baka da halin karawa, kaka kara, ko haka suka so. In kana da hali kuma ka kara. To Allah ya taimake mu.
Waɗanda ba su da mazaje a cikin wannan wuri, Allah ka ba su mazaje masu albarka. Waɗanda adda mazajen su, Allah ka zauna da su lafiya. Ƴaƴanmu da uwaye mata duka, Allah ka sa mana albarka. Allah ka karɓa mana wannan ibada da muka yi ta azumi. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka taimaki shugabanninmu. Wannan makaranta ta Malam Buhari, Allah ka sa mata albarka. Allah ka sa mata albarka. Ɗaliban da a ciki, Allah ka sa musu albarka. Uwayenmu, Allah ka sa musu albarka. Hajiya mahaifiyar Malam Buhari, Allah ƙara ba ta lafiya. Allah ta'ala ka taimake ta, kai mata jagora. Allah sa ta yi ƙarshen rayuwa mai kyawu. Ta samu ɗa mai albarka, ta samu ɗa mai mutunci, ta samu ɗa mai addini. Allah ta'ala ya samu gama lafiya. Allah ka raba mu da su lafiya. Saboda haka wannan malami Malam Buhari, kun yi sa'a samun shi. Lallai kan matashi ne a shekaru bai da shekaru da yawa, amma dai lallai ya girma. In dai har Malam Adara zai zo ya kawo mai ziyara, ga su Malam Atiku, sauran malamai, to wallahi mutuncin shi ya kai mutunci. Ku riƙe shi, lokacin da babu shi za ku gane muhimmancin shi, dan ba kowa zai zo ya sadaukar da rayuwa ta bai zauna yana karantar da ku, kuma free education. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi. Wanda aza tubalin wannan gida yana cikin ƙasa, Allah ya ƙara mai haske cikin kabarinsa, Allah ya ƙara mai ni'ima, Allah ya kai mai sakaya da aljanna, kai mana sakaya da aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Sama'ila, wa alaikas salam wa rahmatullah. Allah ya saka maka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Malamai, tsakaninmu da ku sai godiya, Allah ya biya ku da aljanna. Allah ya sa mu cika da imani. Ga ɗan uwa nan kuma Malam Buhari, wanda yake can dori mai gidana ne, abubuwa sun ka juya ya sake zama yaro na, ko ba haka ba kan makallahu? Amma dai yanzu yana nan yayi wani shiri, ina ganin in yau yi shi, ina ganin shi kenan ya riga ya shiga gaba gare ni. Yana nan ya ɗauki wata ɗamara. Allah Ubangiji ya samu cika da imani. Mutane da yawa ba su iya bambance tsakanin ni Buhari ba da shi mallami na Mallam Buhari. Sau da yawa in ni je ni wa'azi sai a ce shi na yi wa'azi. Sau da yawa in yayi wa'azi sai a ce ai ni na ne yi wa'azi. Har ta kai ma program da yawa in yayi sai a zo a ce mini, "Malla, ai mun ji ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza." Sai in ce, "Awo, haka nan na." To amma malla ya ce ba a kure wurin ba da kuɗi, wani ɗaya ka ba kuɗi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah shi ya yi mana. Shi ma Malam Bukhari wani mashhurin malami ne da Allah azurta mu da shi, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin bayar da gudunmuwa ta ilmantarwa a wannan jiha. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Sai dai malam, ina ganin ni ya dan waton su gaba ɗaya, ko haka nan suke cewa. Mallam Ismail, kun ce ni ya ƙaramin ku. Allah ya sa mu cika da imani. Allah shi ya yi muna. Malam Buhari, za mu baka minti 5 ka gaisa ainihin wato da ɗiyanka ɗalibai ga sunan zaune. A to in ana maganar makaranta duk ɗaya na gaba ɗaya. Da an shigo makaranta ilimi ka aiki sun zama ɗaya gaba ɗaya, duk ɗaya na yanzu. Ko ai uwayen duk sun dawo ɗaya yanzu. An jima kaɗan sai abin ya sake juyawa. Yadda abin ya juya tsakanin da Mallam Buhari, yana ainihin wato mai gida na ya dawo yaro na. Allah ya samu cika da imani. Akar maka Allah, Allah shi kara ma lafiya. Minti 2 zuwa 3.
Minti 2 kuma ya kuma ragewa.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya kaddare mu da ganin wannan wata na Ramadan har ya kawo zuwa ga yau rana ta 27 ga wannan wata. Babu shakka ban ji daɗi ba da ya zanna ya kwanan sahi, inda na san a ce babban mallami na nan tahe, to ina ganin kila da na kaɗi wannan kwana na zo na amfana da abubuwan da zan ji ga bakin shi. Babu shakka a Shek Malam Atiku, ɗalibai mancewa ba shi, ɗalibai ba san shi ba, dan duk wanda ya san Darul Bayan makaranta ce wadda a Sokoto a wuraren musabaka da wurare na addini da komai an san makaranta ce wadda ko ita ɗaya an ka tsaya to an san kowa ne ake kira a Shek Malam Atiku. Ba shakka kawo tsaruka abin da ya shahi gehen Qur'ani mai girma cikin kankanin lokaci wanda an same shi, musamman ni da ina zuwa makaranta kuma ina gani ba ko ɗalibai da dama muna haɗuwa wurin musabaka ta Alƙur'ani mai girma. Babu shakka malam ci gaba ne cikin wannan jiha, kuma malam ba wannan jiha ɗaya ba, akwai sadda na zo har dawara da na je Kebbi, sannan su malam suke jagorancinta, kuma shi suke mana wannan daura, ba ma wannan ƙasa ba, ƙasar Kebbi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi. Babu shakka ga babban malami na nan kuma babana a Sheikh Malam Abdulkadir, wanda duk inda haga mallam ɗayan biyu ne, ko dai masallaci ko makaranta ko wajen aikin wani alkhairi.
Babu shakka ko samun wannan ɗaya a yama wannan shaidu na duniya, babu shakka ba ƙarami na ba. Ba ka ganin mallam ba wani aiki na alkhairi ake yi ba. Allah ya ƙara masa albarka kuma ya saka masa alkhairi. Ƙoƙarin da ke cikin wannan shiya na ƙarin kawo haɗin kai da shawari na kawo samun ci gaba, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani babban malamin shi abba mu saba haɗuwa ba, sai nan Allah ya sake haɗa mu, amma dai shi ma da yanzu mun za abu guda na haka shikenan. Na so in ji abubuwan da malam ya ambata, to kuma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Kiran da Malam Buhari mai wallahi shi ya tadda ni na dan kwanta. To da haka Allah ka saka mana da alkhairi. Ban da ƙari bisa ga abun da mallam ya ambata, duk da ban san abin da ya ambata ba, amma shawara guda zan ba su dan kada ya zan ban ce komai ba ko ban kawo ziyara ba tun farko har zuwa yanzu nan. Babban abin da aka yi, Allah ya albarkace mu da wannan wata. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance wata 6 suke yi suna yin addu'a: ya Allah ka kai mu Ramadan, ya Allah ka kai mu Ramadan, ya Allah ka kai mu Ramadan. Har Allah ya kai su. Bayan azumin Ramadan ya wuce, za su yi wata 6 suna addu'a: Allah ya karɓar muna abubuwan da muka ci watan Ramadan, Allah ya karɓar muna, suna ta addu'a. To babu shakka cikin Ramadan akwai tarbiyyar wata rayuwa. Mun san cewa wajen ahlus sunna wal jama'a cewa imani yana karuwa da karuwa ayyuka na da'a, kamar yadda imani shina raguwa kuma da yawan aikata abubuwa wanda an na sabo. To da haka mun tabbata ababen da aka yi cikin azumi na yawan salloli, ga yawan qiyamul layl, ga abubuwa da dama da aka yi ta yi, babu shakka mun tarbiyyantu ko mun samu wato karuwar imani, musamman in mi wannan don Allah. To mu riƙe wannan baiwa da Allah ya muna. Ba mai tabbacin nan zai dawo watan Ramadan, ba mai tabbacin in ya dawo ma shina da lahiya ko bai da lahiya. Wannan damar da muka samu, kada mu bari shaidan ya amfani da ita ya bata mana ita. Babban abin da ke waro, za ga cewa da an gama wato wannan azumin gaba ɗaya, tun daren sallah, musamman mata waɗanda an matasa, za ga cewa wata daga nan ta kira wani nata ya kai ta rusan takalma, gidansu ba sani ba, uwanta ba sani ba, ga hanyoyi za a gani ya ɗauke sun ta yawon shaƙatawa tun nan wurin nan. Kaga tun warin tashin daren sallah, rana mai falala, rana mai daraja wadda Allah na gafara cikin wannan dare, ran nan ko sallar su bayan ba ta yi. Kaga tun nan an riga an samu matsala. Haka ranar sallah din za a ga cewa abubuwa za a fara waɗanda ba su kamata ba. Alhali Allah ta'ala ce: qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytan yanzagu bainahum. Babu yadda za a yi shaytan ya ƙyale ki haka dai zikau, ke samu wannan garabasa, ke samu wannan falala, kuma ya kare cewa ki zamna lahiya lau, bai bata ta ba. Duk hanyar da zai bi sai ya bi. In ma ta tunzura ku ne tsakanin ku ƴan uwanku ku yi faɗa, ya zan kun samu wata baraka tsakanin ku, sai yayi wannan. Da haka babban abu sai an ƙara roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan tarbiyyar da muka samu cikin wannan wata, Allah ka tabbatar mana ita. Sa'annan a dage bayan sallah da karatun addini. Kada ya zama a yanzu shikenan Qur'ani da ina hizib 6 na in sabke kwana 3 ko in hizib 5, abin da ya kama da haka. A ce yanzu da zaran azumi ya ƙare sai in bi gawakka Qur'ani yau shikenan yanzu lokaci ne ya ƙare, sai kuma Allah kai mu baɗi. Qur'anin ne ya zan akalla kullum a tsari. Ƙarshen lalacewar da ake son mutum ya tsaya kullum ya jibiu shi ya ƙarshen lalatacce cikin gidan Qur'ani, hijihi 2 ka tsaya kullum, idan duk wata kina sabkewa kina addu'a makaranta. Shi ko ƙarshen hijihi 2 a ce mumini wanda an mai imani baka hijihi 2 kullum, to iyaka ƙarshen lalacewa nan. Naka a dage aikatun Qur'ani, a samu makarantun ne ana zuwa, wanda a ta kusa ki zo hakke ɗo abin da baki iyawa. Ta ce ai ni yanzu daga nan sai tsalabawa naka zuwa karatu, da ke wara kwana 2 ke bari. Ki duba duka inda adda makaranta ta ƙwarai wanda ake karatu addini na ƙwarai, wanda aka karatu bisa koyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ake riƙe wannan makaranta a je ayi. Makarantar da zan gara kin zuwanta da zuwanta, to gara a dibi wadda ta ƙwarai bisa ga shawarar magabata, a je ayi karatu a wannan makaranta. Da haka duka wanda zai aiki, sharɗin aiki zai aikin na ƙwarai ne. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun faluhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aiki na ƙwarai, malamai suka ce akwai sharaɗi uku ga aiki na ƙwarai. Aikin nan sai ya zan yayi muwafaqa da irin aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai yanzu aiki haka ɗaya ka ji ana yi kai ta yi, kai yanzu aikin na haka ɗaya baka shawa kai ta yi. Haka misali ina zo ne ce irin azumin ga mai rana, bari in samu rana mai zahi in shiga in yi karatun Qur'ani, da jin wannan wahala na san Allah sai ya ballada. Haka wahalar banza ta kai, dan manzo Allah bai koyar da kai ka je cikin rana ka zamna ka wahala ka yi wato irin abun nan aiki irin wannan ba. Da haka aiki sai ya zan aikin nan ya yi muwafaqa da irin koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan ya zan akwai imani sadda ka yi aikin nan.
Na haka a dage a je makaranta, makaranta ɗaya za a iya sanin wannan abubuwa. Naka insha Allah ba zai nasiha mai tsawo ba, da fata abinda muke cikin wannan wata gaba ɗaya Allah ya karɓa muna dukan ibadun da muka yi tun daga salloli har zuwa sauran ibaduka, Allah ya sa mu yi muwafaka. Wa'annan malamai, Malam Buhari da Alaramma ne da kullum suna nan suna ƙoƙari akan wannan ayyuka, Allah ka saka musu da mafificin alkhairi. Babu shakka ya samu alaramma, ina ji dai, ina ji in dan dabugo shi to za ka ga cewa shi ma alaramma, duk ban ga alaramma ba, ina yake? Ok, na gani shi da ji yana ƙoƙari alaramma. To, Allah ya saka wa alaramma da alkhairi. Malaman mu da suka mana wannan ƙoƙari tun daga masu kawo ziyara su ma ina jin su. Idan mai ta ba mu lahiya kuma ya samu bisa ga nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullah. Malam Buhari, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka da aljanna. Mun gode ƙwarai da gaske, duk da kai ma gida ce. Allah Ubangiji ya biya, Allah ya sa mana a mizani na hasanat baki ɗaya mu, Allah ya sa mu yi don shi mu bari don shi. Karatu ya zo ƙarshe, sai dai malamai akwai aikin alkhairi da ɗalibai suka yi da safen da suka taru suka sauke Ƙur'ani kamin in iso. To sai za mu jagoranci addu'o'i na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya buƙata. Allah Ubangiji ya sake haɗa mu ainihin wato a wata shekara da wasu shekaru masu zuwa. Idan kuma cikin tsari na Allah ya tsara ba da mu za a yi ba, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa wasu su yi bayan mu, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Akwai tambayoyi da kuma neman addu'o'i da Allah sai ku yi haƙuri, lokaci ya riga ya wuce. A tambaya? To wannan mai tambaya duk da rubutun nata ya yi gaba da baya, amma dai abin da nake fahimta kamar aure ne ta yi, miji ya sake ta, ta je ta yi wani aure, ta yi aure har sau uku, kuma yanzu wai mijin ya dawo ya ce yana son ya maye da ita. To abin da ban iya gane ba, shin mijin ne ya aure ta har sau uku, yana aure yana saki, su yi auren ya saki, ta sake wani aure har sau uku? Bata kyautata rubutun ba ta yadda zan iya ganewa. Sai yanzu dai mijin ya dawo ya ce zai aure ta, amma saboda matsalolin da aka yi ta samu da shi, yan uwan mijin sun ce su ba za su ɗaura mata aure da shi ba, ita kuma billahi lazi la ilaha illa huwa shi take so. Saboda haka yanzu yaya za a yi? Tsohon mijin tana ko ya dawo? Eh, ga alamu ga dan social media nan journalist ya gane tambayar ko. To tsohon miji kila ya bata abubuwa, yan uwa sun yi hushi sun ce ba da shi ba. Har mala Atiku kai za mu ba sai ka hedi wannan fatawa.
Tashi ta yi bayanin tambaya in ba haka.
A karama kallah. A dai batta haka ne da dan social media bayyana ta. Malam Usman, Allah ya saka mara alheri. Eh, haka nan ne insha Allah ta'ala. Yanzu yan uwa sun ce ba za su daura aure ba. Ita ko ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa sai shi. Yanzu ina za ta ya za a yi? Karama kallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan bayani ya nuna cewa bayan aurensu ya mutu ta yi auraraki, kuma yancan ya mutu sannan shi kuma ya dawo, ko ba haka ba? To abin da yake nuna dawowar da ya yi, yan uwan da suka ce ba su da wancan laihin na wancan auren shi na suka dibi shi suka kiyafewa, ko ba haka ba? Ita kuma daga baya Allah ya jarabce shi ta da so ne. Kaga Allahu a'lam, kila yana nuna wancan matsaloli da aka samu akwai lehinta a ciki. Zan ƙara tura ta muku wani abubuwa, wato idan mace tana kai kullum lehin mijinta zuwa ga uwaye, wannan shine tasirin matsalar kenan, natija kenan. Da ya yi ke so ki je ki faɗa ma uwarki, ki faɗa ma babanki, to wannan kin ke manci su kuma suna nan ba su mance ba. Gashi tasiri yanzu kina son ki koma, amma me sun ce a'a. Don haka irin wannan abin da ake so su sauko, ita ma ta ɗan ɗage totur cewa ta ce billahi kaza kaza, ba a kai wannan ba. Ta yi ƙoƙari ta gamsar da su, shi kuma ana fatan ya gyara. An gane ko? Wallazina amilu sayyi'ati thumma tabu min ba'daha wa amanu inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Ana fata ya gyara, duk da alamu ya nuna ita dai ba yaro ba yarinya bace, shi ma ba yaro ba ne. To yana da kyau ya kasance su 'yan uwansu ya fe mishi, sannan ya yi ƙoƙarin a tabbatar cewa ya gyara, sannan ita kuma ta sauko cewa billahi kaza, domin da'a ga uwaye wajibi ne, kuma abin da suka hange yana yawa ita bata hange shi ba. Allah ya kawo na yawwa, wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. A yafe mai Da fatan Allah Ubangiji ya daidaita su cikin wannan matsala. Ai cikin abubuwan da ake gudu kenan. Ai aure yana da iskali, yana da matsaloli irin waɗanda da yawa, kamar da an kace sallah tana da 12,000 mas'ala, sallah tana da matsaloli sun yi 12,000. To na aure kila sai ka ninka. Wallahi musta'an.
Wa alaikum salam. To wannan tambaya ita ce ta ƙarshe, sai kuma masu neman addu'o'i. Take cewa gida ne family house wanda an maƙil da mutane, kuma ta yi ishara da mai gidan ya faɗi ya rasu. Tana bayani akan zakatul fitr wadda Allah bai sa ɗaya daga cikin mai ɗan taɓo ta ba cikin ikon Allah. To yana halatta akwai babban wansu ko wani daga cikin gidan shi adda kaya gaba ɗaya, Allah ya tattara kaya ya miƙa mai. To ya halatta shi hisan ma kowa? Ya halatta, dama ai nan ne wuri ne, shi ko shi adda kuɗi. Ha, to ana cewa talaka ita yana da ƙane, ƙane ne bai da kuɗi, yana da wawa ne bai da kuɗi. Yanzu shi a hadisi ya inganta, annabi ya ce babban wa kamar uba ne idan babu uba. Kuma ga kaya Allah ya bashi, sai ya fitar ma mama ta da abokan zamanta da ƙannai ne da duka kowa, sai shi hisan musu. Kuma malamai sun yi bayani, na faɗa muku ko jiya, ba shi halatta a wani gero ka aika matalaka. Malamai sun ce abin da an ka hece shi aka ainihin wato fitar da zakatul fitar da shi. Sai ke ainihin wato a buɗe shinkafa yar gwata mai tumatur, a auna mai sa'i guda guda kowane mutum. Ko yanzu yanzu an kai yaro ya shigo ciki mai tumatur ko akan makallahu yar gwatte, eh, ita ta yi. A'a mallan, Allah ya ce ba ku shiga aljanna sai kun yi kyauta da abin da kuka so, abin da kun ka hiso. Allah ya son ku yi kyauta da abin da kun ka hiso. Kamar mata da zaki ba sadaka kayanki, kai ki ɗauko atamfa matatta wadda aka ce maka hora ki ce wancan da Allah gashi a yi hawan sallah. Abin da Allah ka so cikin ɗinkin ki na sallah guda biyu ba ta guda, haka nan Allah ka so shi ya imani. Allah ya sa mu cika da imani. Kaga wa'azin ga wa'azin bai karɓa ke da Allah ya sa mu cika da imani. Sai a zauna. To babu komi. To kun ji bayanin da malamai suka yi kan zakatul fitr, yaushe ake fitarwa malam? 28 da 9 ko zuwa kuma safiyar sallah. Kuma an fi son a fitar da abin da an kai safiyar sallah kamin a tahi idi. Ni kuma ina cewa idan ga hali, kila ga shinkafa an fi suwa ya samu kamar ta kai kwano 5 ko 6, sai haɗa mai da 3,000 a ce ga ya sai nama. Shi ko ihsani na daban, kyautatawa ta daban. Ba mamaki daga nan sai aljanna. Allah ya sa mu cika da imani. Mai matsalar a aure, mahaifinmu malam ya ba da shawara ta nemi dattijai a zauna da uwayenta, a ba su haƙuri, a lurar da su da Allah su yi haƙuri a yi auren nan, tun da dai ya dawo, ita ma ta dawo, suna son a ci gaba da inda an ka tsaya, sai a ainihin wato ɗaura aure. Allah ya sa mu cika da imani. Kuma wannan makarantar ma muna da wannan kwamiti na sulhu, a kawo ki kawo file ɗin wurin mu, za mu bi file ɗin mu gyara insha Allah. Allah ya sa mu cika da imani. Allah shi yahi muna. Ai muna Allah ya sa mu cika da imani. To gafata Malam Atiku, kai ne babban bako na wannan makaranta. Mun gudanar da jarabawa, muka ainihin wato samu ɗalibai da suka yi na ɗaya da na biyu da na uku. Muka kuma samu ɗalibai wadda ta fi kowa zuwa makaranta, ɗaliba wadda ta fi kowa zuwa makaranta, da ɗalibar da ta fi kowace ɗaliba da taku ba a taɓa ce mata ta bari ba saboda tsananin hankali da raguwa ga hukumar makaranta. Mun samu ɗaliba da ta yi na ɗaya, ita ce Zainab Abubakar. Ga katon yadda duma a har da kuɗi, masha Allah, ga kuɗi na an samu ta, kaga akallan dai sun ishe ta shan tiyara. Allah ya sa cika da imani. Ga Qur'ani nan bugun Madina, ga littafin Umdatul Ahkam, ga Hisnul Muslim, ga wani littafi tun kamar na fiqh ko kuma menene, ban iya karantowa ba saboda littafai sun rufe shi. Za mu gabatar da wannan kyauta ga Zainab Abubakar. Malam Atiku, sai ka hannanta mata wannan kyauta. Allah shi kara ma rayuwa albarka. Ina Zainab Bakar? Sai ta taso ko ya ansa, amma da Allah ki ɗebe naira ga kuɗin yake aiko min in sai abin ga. Allah shi albarka, Allah shi albarka, Allah shi kyauta. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ta sai kuma ɗalibar da ta yi ta biyu, amma ina ganin kamar bata samu zuwa ba ko ta yi aure.
Tana gidan miji. To ina ganin ni ya kamata in anshi wannan kyautar ko? Eh, to a ban min tun da ni an mallaminta, ina da haƙƙi. A mijinta bai na mallashi ba, babu wakilin mijinta, babu wakilinta, babu kowa kowa. To babu komai, bari mu kira ɗaya daga cikin ɗalibai sai ta zo ainihin wato ta an san mata. Wa za a kira? Bari a kira mama. Mama, zo ki an san mata. Allah ya sa mu cika da imani. Malam Sama'ila, sai ka ba da kyauta ga ɗalibar da ta yi ainihin wato na biyu. Allah shi ƙara mu rayuwa albarka, Allah shi kyauta. Sai kuma yanzu za mu kirawo ainihin wato ɗalibar da ta yi na uku, ita ce Murja Abubakar. Za mu kirawo magajina, malamina, abokina, karamakallahu. A karamakallahu, na ji a magana ka gida. Allah ya sa mu cika da imani. A to zai kira mai gida na Mallam Buhari. Na ya sauri, na ji a magana da sauri. A na ji tsoro mallam, saboda na riga na ya bayani, yana ne yana wani shiri, so kuma ina ganin iya gama shirin na akwai matsala. Allah ya sa mu cika da imani. Malam Bukhari, sai ka zo ka ba da wannan kyauta ga ainihin wato ɗalibarka Murja Abubakar. Ga ta nan, sai a hannanta mata. Ta samu Qur'ani da Hisnul Muslim da Umdatul Ahkam da kuma 'yan kuɗi, kyautar zama na uku ta uku ga jaraba. A to Allahu akbar. To sai ki ƙara zagi dan sai Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu za mu kira ainihin wato Amira General Hajiya NS Tsohuwa, sai ki taso ki gabatar da wannan kyauta ga wannan ɗaliba wadda ta yi na uku, ita ce Asma'u Abubakar. Ita ta yi na uku. Eh, malamai an samu makin su ya zo guda, to sai mun ka na yi kyama a sake gwabzawa, saboda tsakanin yaya ne da ƙauna, kakkila a sake gwabzawa ya zama an kada yat, sai mun ka ce a ba gwabzawa haka nan. Amira, a bismillah. Amira za ta ba da wannan kyauta ga wadda ta yi na ainihin wato uku, ita ma makinsu ya zo guda. Allah ya sa mu cika da imani. Za mu kirawo ainihin wato mama, sai ki yi hankuri ki taso, duk da babu ainihin wato lafiyar ƙaho. Allah ya baki lafiya da ke da sauran dukkanin uwayenmu. A'a, a bari mallama mata na ya tasowa ko a kirawo wata ta taso. Eh, to ga mama za ta ba Malam Atiku. Wannan ɗalibar ita ce tafi kowa ladabi da biyayya, ba a taɓa ce mata ta bari ba, ta kai dattijiya, kuma har yanzu dai ita ce Asma Abubakar, wannan wadda ta anshi na uku. Allah ya saka mata da alheri. Yaya nana ko antin makaranta kenan. Mama, sai a bata. Allah ya saka da alheri. Ta yi wuf da kyautuka maya-maya har guda biyu. Allah ya saka da alkhairi. Sai ainihin wato kyauta ta wadda ta fi kowa zuwa makaranta. Ko ana ruwa, malam, da sun doke za ta zo, ko hadari biyu hana ta zuwa makaranta. Eh, saboda tsananin son zuwa makaranta, ta saba zuwa ita ɗai, kowa bai taho ba, ta zo ko babu mallami sai ta zo makaranta. Mama ta ce mata ki haƙuri, Malam Buhari bai samu zuwa ba. Ita gaba ɗaya rayuwarta tana makaranta. Wa za mu kira ya bata? A kira Hajiya ko? Eh, Hajiya da Allah yake daure, kuma ba mu mamaki ke wadda ke zuwa ke kowa zuwa makaranta, kila Hajiya ta wuce da ke hajji bana, ke sa'a. Musu a muna addu'a Allah ya saka ma Hajiya da alkhairi. Ga yasu ina Lele Aminu, ina take? Ah, Lele, da Allah ki taso, ga Hajiya ta taso, biki taso ba. Ta yi kowa zuwa makaranta, bari ku gane ta, ba ta taba fasa zuwa makaranta ba. Mallan, sai ka dan yi hankuri kaɗan, akramaka Allah.
Ga ta nan. Ok, to tsara ko daga can ana ibata. Hajiya, sai ki hannanta mata wannan kyauta. Allahumma amin. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Ai to ba mu ba da wata ta kowa tsafta ba, kila sai gaba sai mu diba cikin ɗaliban da suka ba zuwa makaranta da hijabi da ruwan kunu da sauran kayan ƙazamta. Da yawan na sai ƙanana yara, muna da ƙananan yara, za mu diba wanda sun kafi kowa, don ina ganin makarantar Malam Atiku ce mun ka tafi program, sai an haikira wani yaro an ka ce ya fi kowa wanka, ya taso kamar shi ta sama shi na tahiya a hankali a hankali, ya wanke gaba ɗaya kullum da guga. Mun ke ta mahaifiya ce addu'a, muka ce wannan uwa tana ƙoƙari, da gani ita ke guga ga ta wanke kullum. Bai wuce shekara 4 ba zuwa 3 da ɗan wani abu haka. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Sai za mu kira Amina Abdulkadir, wadda take tana ba da hidima ƙwarai da gaske a wannan makaranta, da yake ita ma 'yar gida ce ko ba a bata ba, amma dai mun kai shawarar bari mu karama ta da wannan kyauta. Bakon malamin mu Malam Atiku, sai ka gabatar da wannan littafai zuwa ga Amina Abdulkadir. Ina take? Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Sai kuma Zainab Abdullahi, wadda ita ke shimfiɗa da sharan makaranta da kuma ɗan rashin ji kaɗan kaɗan wani lokaci da surutu. Allah ya saka da alheri. Sai ki taso, malam shi baki kyauta. Ita take ƙoƙarin share makaranta da shimfiɗan makaranta da kwashe shinhiɗu in an gama karatu. Ta kwashe lada, ɗiyan Malam Buhari. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillahi, da wannan muka kawo ƙarshen wannan ainihin wato rufe karatu. Sai yanzu addu'o'i. Wanda ba ku samu kyauta ba sai ku yi hankuri, don wasu suna nan su ce ina ma da an bani kyautan nan. Yanzu ga wata nan ta samu kyautuka har guda biyu lokaci guda. Allah ya sanya miki albarka da ke da sauran duk wanda an ka ba kyautuka. Wanda ba zuwa makaranta duk sai ko abin ga ayi hankuri a dawo makaranta, da yake sun sha alwashi za su dawo makaranta. Allah shi ba ku iko. Malam Atiku, an yi ainihin wato saka Qur'ani. Za mu fara gabatar da malaminmu Malam Abdulkadir ya yi muna addu'o'i na alkhairi akan ainihin wato matsaloli da muke fama da su. Allah shi muna magani. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Malam zai fara yin addu'a. Za mu yi addu'o'i guda uku.
صلوا على النبي، أي صلاة. اللهم صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد. يا إله الأولين ولا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا، واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور وأجرنا من خزي الدنيا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا، واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam ya takaita, amma dai mun so shi dan buɗa saboda matsalar gumi, ga kuma sallah ta matso, kaji sun yi tsada, abubuwa. Ya ce rabbana ko? To Allah ya sa mu cika da malam ya ƙara magana. Allah ubangiji shi an san muna. Za mu gayyato ainihin wato Malam Sama'ila. Uku za mu yi, mu yi wuturi malam, ko sai ka ɗan ce wani abu a karmakallah. Wani na malam kwana 30 ni ka addu'a makaranta kullum, ko a dan canza a karmakallah, kila ijaba ta sauka a karmakallah. Allah ya sa mu cika da imani.
صلوا على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Yadda muka taru a wannan makaranta, Allah ya tara mu Darus Salam. Ibadodin da aka gabatar cikin wannan wata, Allah ka amsa mana. Tafsirai da salloli da sadakoki da azuma, Allah ka amsa mana. Allah ka share mana hawayenmu. Allah ka biya mana buƙatotinmu na alkhairi. Taron ga namu, duk wanda adda matsala, Allah ka san matsala ce, Allah ka yaye mana. Duk wanda adda wata buƙata wurin Allah, Allah ka san buƙatotinmu, Allah ka biya mana. Masu neman maza, Allah ka ba su maza.
Masu neman jari, Allah ka ba su jari. Masu neman kuɗi, Allah ka ba su kuɗi. Masu neman wata buƙata wurin Allah, Allah ya san buƙatun, Allah ka biya mana. Wanda adda matsala ga mijinta, Allah ka sulhunta su. Wanda adda matsala da mijinta, Allah ka sulhunta su. Allah ka ba su zama lahiya. Wanda mijinta ka zalunta ta, Allah ka hana mai zalunta ta. Wanda ka zalunta mijinta, Allah ka hana mata zalunta ta. Allah Ubangiji ka shirye man da 'ya'yanmu. Allah ka shirye man da zuri'anmu. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka kare mana wulakancin duniya da na lahira. Allah Ubangiji, kada ka sa mu yi da na sani ga ayyukan da muke yi. Allah Ubangiji, ka ba mu cikawa da imani. Allah Ubangiji, ka ba mu lafiya. Wanda a cikin matsaloli na rayuwa, na kuncin rayuwa, Allah ka sani, Allah ka yaye mana. Masu matsalar gumi, Allah ka yi musu maganinta. Masu matsalar tuwahi, Allah ka yi musu maganinta. Masu matsalar, duk matsalar da aka gare mu, Allah ka san matsalolin mu, kai ne ka san gaibi, abin da ya bayyana gare mu da abin da ya boyu, Allah ka yi mana damuwar mu. Masu matsala a baya tuk na sallah, Allah ka ba su. Duk wanda adda matsaloli, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana damuwar mu. Allah ka sa yadda muke dariya nan, Allah ka sa ran tashi alƙiyama mu yi dariya. Allah Ubangiji, ka sa mu ƙetare siraɗi. Allah sa mu cika da imani. Allah ka yadda da mu. Allah ka yi mana kariya. Wannan matsalolin ta'addanci da aka yi, Allah ka kara kawo mana saukin su. Wannan bala'i da aka yi na kidnapper, Allah ka yi mana maganin su. Wanda adda hannu ciki, ko mace ko namiji, ko manya ko ƙanana, ko masu mulki ko sarakuna ko malama, ko wani na adda hannu ciki, Allah ka kare shi. Allah ka kare shi. Allah ka kare shi. Allah ka rushe su. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka yadda da mu. Allah ka yadda da ayyukanmu. Allah ka sa duk abin da muke muna yin shi ne domin neman yardan Allah. Ya Allah, Allah, duk abin da muke na addini, ya Allah, ka sa muna yin shi ne ibtiga a wajen Allah. Allah, Allah Ubangiji ya kare mu daga riya. Allah ka kare mu daga hasada. Allah ka kare mu daga bakin ciki. Allah ka kare mu daga hasada da jiyewa. Allah Ubangiji ka taimake mu. Allah ka yi mana kariya da zalunci. Allah ka yi mana kariya da zalunci da annamimanci da keta da ƙarya. Allah ka yi mana kariya gare su. Nau'in saban Allah da muke, Allah gafarta mana. Allah gafarta mana. Allah gafarta mana. Allah ka yarda da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah Ubangiji shi karɓa. Sai ainihin wato Malam Bukhari. Malam, umurni na an ka baka akan Allah. Ka san mallam can ni a director general mallam. Akan makalla. To mallam ya ba da audiya ne, ba da audiya. Akan makalla.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارحمنا إذا غمضونا أهلنا، اللهم ارحمنا إذا غسلونا، اللهم ارحمنا إذا كفنونا، اللهم ارحمنا إذا حملونا، اللهم ارحمنا إذا وضعونا، اللهم ارحمنا إذا صلوا علينا، اللهم ارحمنا إذا أنزلونا في لحودنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استرنا فوق الأرض، اللهم استرنا تحت الأرض، اللهم استرنا يوم العرض برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت إله من في السماء وإله من في الأرض، لا إله فيما غيرك، فانصرنا على جميع أعدائنا واقض جميع حوائجنا وحوائج من توصانا بالدعاء ومن أوصيناهم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.